Wani bai san abin da ma zai ba. Wani ya kuma, wani ya hana, wani bai san abin da ma yayi ba. Ita rayuwa wani ya shiru, wani bai san haɗin zumunta ba. Ita zuciya ta fi kuntata in mutum yana nuna gaskiya. Ko da damuwa ko babu damuwa, dole baki ya san kishin ruwa. Wani da shi an kace wa kainuwa.
Karka damu, kar ka damu. Haka ake so.
Ranka daɗe, kuma za ka iya cewa game da wannan kisa da aka yi a wannan yanki, wanda mutane sun nuna rashin jin daɗi, ko me hukumar 'yan sanda ta ɗauki mataki akan an samu wannan?
To, alhamdulillah, mu dai muna iya ƙoƙarin, kuma wannan kes da aka yi, amma har yanzu ba mu san wanda ya ba. Saboda haka za mu je Mu yi bincike. In mun yi bincike kuma, kamar yadda muke aiki da ku muke jin daɗi, to za mu sanar da ku, za mu sanar da al'umma inda wannan case yake da kuma inda zai tsaya da kuma inda aka samu ci gaba a kai. So amma yanzu ba za mu iya cewa kuma ba, sai mun je mun bincika abin da bincike hali za mu sanar muku.
In wani ya riƙa, wani ya gama, wani bai san abin da ma zai ba. Wani ya kuma, wani ya hana, wani bai san abin da ma yayi ba. Ita rayuwa wani ya yi shiru, wani bai san haɗin zumunta ba. Ita zuciya ta fi ƙuntata in mutum yana nuna gaskiya. Ko da damuwa ko babu damuwa, dole baki ya san kishin ruwa. Wani da she an kace wa kainuwa da ya fi yaɗo bisa saman ruwa. Zuciya ta fi son abokin da za ya sanya ta ta yi nishaɗuwa. So gamo, so kwatankwacin rai ga ɗan cikin uwa. Rauni mugun ciwo, rauni mugun ciwo, rauni.
Wannan ma'aikacin ku ne. Wuƙa aka caccaka masa a ciki da kuma gadon bayansa. Saboda haka sai ya zama sanadiyar ajalinsa.
Constable Nasir, a very good worker, hard working and determination officer.
Wannan matarsa ce, fyaɗe aka yi mata, kuma mummunan fyaɗe, saboda haka ya zama sanadiyar ajalinta. Wannan kuma ƙanwarsa ce.
Wannan ƙanwarsa ce?
Ita ma fyaɗe aka yi mata, mummunan fyaɗe kuma. Wannan kuma mahaifiyarsa ce. Aƙalla ta kai wajen shekara 70, kuma tana fama da cutar asma. To saboda haka, saboda bata samu damar sheƙa inhaler ba, shine numfashinta ya sarƙe.
Amma yana da wata ƙaramar yawa.
Yawa, to sai kuma ita ƙaramar yarinyar da kake faɗa, ita kuma tana wannan ɗakin. Don ita ma abin nata dai babu kyau. Don na ga bata fi shekara 8 ba. Amma ita ma kuma fyaɗe aka yi mata.
Kai, hakika waɗannan kwasuwaye sun cika cikakkun azzalumai kuma sun cika marasa imani. Kuma dole a matsayin mu na hukuma wanda muke kare haƙƙin al'umma, mu tabbatar duk inda suke mun binciko su, mun fito da su don gurfanar da su kotu, a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata.
Gaskiya ne.
Kofur. Sa. Ka ɗau wannan report ɗin? Sai ina son ga ƙaramar yarinyar.
Ai dama shi ne abin da nake so. Yanzu in muka je zan nuna maka inda yarinyar take. Daga nan kuma sai mu je ofis, ko menene sai mu going through akan lamarin ko?
Bismillah, bismillah.
Ba matsala.
Officer.
Sir. Okay, sir.
Turo sajan ya zo ya ɗauki hotonsu gaba ɗaya.
Okay, sir.
Hello? Wai akalla yake magana. Ban gane me kake nufi da ba zan iya dakatar da abin da za ka yi ba, kuma ban gane akan kana cewa zan sha wuya kafin na gano waye kai ba. Wai shin waye ma kai tukunna? Waye kai? Hello? Hello?
Bilal.
Na baby.
Ina za ka je cikin daren haka?
Ya zama dole in fita ne, baby, yanzu. Kin san a matsayina na ma'aikaci wanda na sa hannu a takarda zan yi aiki bisa gaskiya duk lokacin da aka kira ni, to ya zama wajibi a duk lokacin da aka kira ni in fita. Yanzu in fact abin da yake faruwa shine mutumin da ma'aikacin mu ɗaya, wato Constable Nasir, wanda muka yi aiki da shi, kin san yau bai wuce ɗan kwanaki ba aka je aka kashe ƴaƴan, aka kashe shi, aka kashe mahaifiyarsa, aka kashe ƙanwarsa, aka kashe matarsa. So yanzu kaman almost the same person ne nake gani ya kira ni ta waya, ya kama ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, shi ma yana so zai kashe shi, kuma har ya gaya mun inda yake. So kin ga I have to go and je in fitar da shi daga cikin wannan matsalar da yake ciki.
A'a. Bayan da za a yi ka kira ofis ba sai ka je ba? Ai ba sai ka je.
Baby, ka kira mu. Aikina ne. Aikina ne, dole ne haka. Idan ban je ba, ba wani wanda zai iya sabin ɗinsa. Ko zan kira ofis ɗin, confirm zan kira ofis, akwai waɗanda zan kira su bi ni. Kila in iya tafiya ne kaɗai, kila zan ɗauki bindiga ma in riƙe a hannuna in je.
Gaskiya ni tsoro nake ji.
Baby, kar ki damu. Ba fa ni kaɗai zan tafi ba, zan tafi da bindiga. Sa'ilin nan maybe zan wa wani waya. Cikin ofis ɗin ma zan iya kiran wannan tafi da shi, zan iya tafiya ne kaɗai. In dai da bindiga hannu ne ban da problem. Kin ji ko? Alƙawari ne, kuma na san ba zan dawo in Allah ya yarda. Ki kwanta ki bacci.
Allah ya kiyaye.
Amin. Amma dakta, wannan kisan kan da aka yi wa Ibrahim, kana ganin ba shi da dangantaka da irin kisan da aka yi wa Constable Nasiru?
Ko kaɗan ba shi da dangantaka. Don waɗanda suka yi kisan kan daban-daban ne. Kaga shi Nasiru wuƙa aka caka mishi. Shi kuma Sajan Ibrahim da idanka ka gani cewa a ruwa aka kashe shi.
Okay. To amma dakta, zan iya zuwa ga gawar Constable Nasiru? Na san ganin very important.
Wannan ba matsala ba ne. Amma kuma ka sani cewa mun kusa binne gawarsa. Don gaskiya ba za mu iya jira har sai lokacin da kuke so ba.
In karka damu. Idan kuka gama duk abin da za ku yi, za ku iya ba wa ɗan uwansa gawar su je su masa sutura a binne shi, ba laifi ba ne wannan. Tunda mun riga mun san ya rasu.
Za mu iya zuwa.
Da bismillah. Okay. On my way. Airport Road. Hello? Shin waye kai? Waye kai? Ka gaya mana waye kai? Faɗa da tsoro kana ɓoye-ɓoye, ai baka cikakken mutum ba. Ka fito fili ka yi gaba da gaba da mu mana. Maganka. Wallahi, ka ji na gaya maka, sai hukuma ta kama ka. Sai ka zo hannunmu. Ka san da haka. Signal over. Rayuwar Kofur Musa na cikin hatsari. Yanzu na samu cikakken bayani daga ainihin shi Wanda yake yin wannan illa ga mutanenmu. Ga nan zuwa.
Inspector Ibrahim. No, Corporal Bala. Na gane ka. Ke kuma me ce ne a kaina? Zan ɗauki mataki a kanka. Musamman a kai. It's okay. Kofur Bala. Kana fita ƙarfe 12 daga cikin gidanka. Ba ka dawowa sai ƙarfe 11 na dare. Ka ne matar ƙarya kenan. It's okay. Zan kama ka. Na gane ka. Ah, Kofur Musa. Kai ma na gane ka. Na gane ka, na gane ka. Kana son matarka. Kana fita ƙarfe 10 AM. A kan dawo yadda muke fita da yamma kenan. Amma kai ka sayi gida baka sayi mota ba. Kana fita wurin aiki ƙarfe 10. Gida.
Gaskiya mai gida, gidan nan ya yi kyau. Sabon gida haka? Kai, ga sabon gida, ga sabon inji.
A'a, ai na gaya miki.
Ko na ji daɗi, na gani a tankame man gida yanzu.
Wallahi tallahi.
To shikenan.
Ai uwar gidana, ina son ki. Ai duk mutumin da zaki ji ya ce "I love you", to mu yana burin ya mata biyu. Amma I love ni da ke.
Auho. To shikenan.
Ina wayarki take?
Me ya faru, mai gida?
Ki bani wayarki na ce.
Baka yarda da ni ba ne?
Ki bani mana ki gani.
Gata.
Wannan tsohon waya yanzu kina tare da ita?
A'a to mai gida, wacce zan riƙe in ban riƙe ta ba?
Bari mu gani. Wato sai ki cire sim ɗinki sai ki mayar cikin nan.
A a a a a a. Sabon waya ce fa, mai gida.
Sosai ma.
Kai?
Ga sabon gida, ga sabuwar mota, Ga janareto, ga waya, Alhamdulillah.
Ƙwarai. Sannan kuma in je in ɗauko mota ba. Sannan kuma sabuwar ƙawa.
Kawa kuma.
A sabuwar ƙawan mota nake.
Awo. Ai ko na ji daɗi. Ni ka san abin da na tsana a rayuwa ta kishiya.
Ni ba ai ban taɓa ko a wasa.
Awo.
Ai ko a wasa ban taɓa gaya miki magana kishiya ba.
To shikenan, ai ko na gode. A'a jibi. Gwanin ban sha'awa.
Wallahi, kin sai dai ki haƙuri. Ai ran nan wani ɓarawo na jefa da kulki na sake gana ɗan muciya ki na je aka yi mata fenti.
Muciyata kuma.
Ƙwarai kuwa.
To da wace zan yi aiki?
Sai ki aro a makota. Ki aro za a samu. Ki aro sai ki tuka tuwo.
To shikenan mai gida.
I love.
Sai ka dawo.
To, yanzu kin ga to yanzu dai mota haya tasi zan samu in tara. Sai ta je ta kai da sai in ɗauko motar.
A yanzu ɗauko min mota za ka?
Ai zuwa zan ɗauko ta.
To alhamdulillah, Allah na gode.
I love.
To shikenan, na gode. Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Ina nan ina jira.
Ba matsala.
Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Bye bye.
Yau bye.
Oh.
Ta fada ɗaki. Haka kawai ce wani ba zan duk girman gidan nan in siye shi ki ce ba zan ƙara kishi ba. Ban ta da sukutan baki. Na ce ga sabuwar kanwa. Na baki waya. Na kawo ki sabon gida. Kuma duk wannan barin ke kaɗai a ce can kuma wa zan sa. Billahi lazi sai na ƙaro miki kanwa. Eh? Eh? Ta yi ciki. I love you. Biyu biyu. Biyu. I love you.
Rauni mugun ciwo, yanzu mutum shi ake kiwo. Lauje dukan shaho sakayya ba laifi ba. Rauni mugun ciwo, rauni mugun ciwo, rauni mugun ciwo, rauni mugun ciwo. In wani ya riƙa, wani ya gama, wani bai san abin da ma zai ba. Wani ya kuma, wani ya hana, wani bai san abin da ma yayi ba.